Assalamu alaikum masu sauraron mu da bibiyar mu a wannan tasha mai albarka, tashar da ta saba kawo muku labarai da nishaɗi da kuma abubuwa daban-daban a nahiyar Afirka da sauran rahotanni akan abubuwan da suka shafi rayuwa na yau da kullum. Ga kanun labaran. A labaran namu na yau za ku ji cewa hamshaƙin attajirin nan na Amurka ya ce ba a karɓar haraji yadda ya kamata a Najeriya. Haka zalika, aƙalla mutum 31 ne aka tabbatar da mutuwarsu sakamakon ambaliyar ruwa da ta auku wa ƙananan hukumomi a jihar Kano. Za ku ji cewa tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana alhininsa game da mutanen da 'yan bindiga suka kashe. Kazalika, Amurka ta tuhumi shugabannin Hamas kan harin ranar 7 ga watan Oktoba kan Isra'ila. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hamshaƙin attajirin nan na Amurka Bill Gates ya ce ba a karɓar haraji yadda ya kamata a Najeriya. Yayin da yake jawabi a taron masu ruwa da tsaki kan abinci mai gina jiki da wata ƙungiyar matasan Afirka ta shirya a Abuja, shugaban gidauniyar ya ce nan da wani lokaci mai zuwa Najeriya na iya zama babbar ƙasar da ke fitar da abinci zuwa kasuwancin duniya. A fannin noma a yau Najeriya na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da ke sayo abinci daga ƙetare. Amma duba da yawan jama'ar ƙasar, idan ƙasar ta yi amfani da shawarwarin da ake baiwa manoman ƙasar, to akwai yiwuwar ƙasar za ta samu bunƙasa a fannin samar da abinci ta yadda ma za ta zama babbar ƙasa mai fitar da abinci a duniya, inji shi. Hamshaƙin attajirin ya kuma ce ya kamata manoman ƙasar su rungumi hanyoyin noma na zamani tare da amfani da irin shuka mai inganci domin samun bunƙasar noman abinci a ƙasar. Haka kuma ya yi kira ga gwamnatin ƙasar ta bunƙasa fannin lafiyarta. Ya kamata a baiwa fannin lafiya fifiko. Gwamnatin ƙasar ta jima tana yin shirin ɗaukar nauyin fannin lafiyar fiye da yadda yake a yanzu. Sai dai haƙiƙanin gaskiya a Najeriya ba a biyan haraji yadda ya kamata. Bill Gates ya ce duk 'yan ƙasar da ke son ilimi da lafiyarsu to ya wajaba a kansu su ringa sauke haƙƙoƙin da ke kansu. Aƙalla mutum 31 ne aka tabbatar da mutuwarsu sakamakon ambaliyar ruwan da ta auka wa ƙananan hukumomi a jihar Kano 21, kamar yadda kafofin yaɗa labarai suka ruwaito. Babban sakataren na hukumar ba da agajin gaggawa ta ƙasar reshen Kano, Isyaku Kubarci, ya ce ambaliyar ta kuma rusa gidaje 5,280 a jihar da ke arewa maso yammacin Najeriya. Mutum 31,818 lamarin ya shafa da kuma rusa gidaje 5,280, inji shi. Bala'in ya kuma lalata gonaki 2,058 da suka kai faɗin hekta 976. Ya ce ruwan saman kamar da bakin ƙwarya ne ya jawo ambaliyan kuma akasarin gidajen da lamarin ya shafa na ƙasa ne. Tsohon shugaban Najeriya Muhammadu Buhari ya bayyana alhininsa game da mutanen da 'yan bindiga suka kashe a jihar Yobe a farkon makon nan. Wata sanarwa da Garba Shehu mai magana da yawunsa ya wallafa a shafukan sada zumunta ta ce, harin na baya-bayan nan mummunar tunatarwa ce ga mazauna yankunan cewa akwai babban aiki a gabansu da za su yi a wajen taimakawa a daƙile matsalar 'yan ta'adda. Rahotanni daga jihar ta Yobe da ke arewa maso gabashin Najeriya na cewa an yi jana'izar mutum 30 da maharan masu iƙirarin jihadi suka kashe. Cikin saƙon da ya aika wa Gwamna Mai Mala Buni da kuma Majalisar Sarakunan Yobe, tsohon shugaban ya yi addu'ar Allah ya ji ƙansu, inji sanarwar. Ya kuma nemi a ɗauki mummunan mataki kan waɗanda suka aikata wannan aikin rashin imanin. Amurka ta tuhumi shugabannin Hamas Yahya Sinwar da wasu ƙusoshin ƙungiyar kan zargin hannu a ƙazamin harin da ƙungiyar ta kai Isra'ila a ranar kan ƙazamin harin da ƙungiyar ta kai wa Isra'ila a ranar 7 ga watan Oktoba shekarar 2023. Ma'aikatar Sinwar Amurka ta tuhumi 'yan Hamas shida bisa zarge-zarge bakwai.
Ciki har da kisan Amurkawa da haɗin kai wajen tallafawa ayyukan ta'addanci da kuma amfani da makaman da ke haddasa mummunar ɓarna. Laifin da ake tuhumar su da shi ya kuma haɗa da hare-haren da ake zargin Hamas da ƙaddamarwa na tsawon shekaru, da kuma mummunan harin da ta kai kudancin Isra'ila ranar 7 ga watan Oktoban bara. Wannan dai shi ne mataki na farko da jami'an Amurka suka ɗauka na tuhumar waɗanda suka kai harin, duk da cewa uku daga cikin waɗanda ake tuhumar sun mutu, yayin da ake kyautata zaton cewa Sinwar na ɓoye a cikin ramuka a Gaza. Duka a nan muka kawo ƙarshen labaran. Ni Usman Ɗahiru nake cewa mu huta lafiya. Idan wannan karan shine farkon zuwan wannan channel ɗin tamu mai albarka, ka daure ka danna mana alamar subscribe, comment, like and share domin samun abubuwan da za mu kawo muku a kowace rana da ma sanin dukkan abubuwan da suke faruwa a faɗin duniya baki ɗaya. Wannan channel ɗin ita ce ta farko da ke kawo muku dukkanin abubuwan da ke faruwa a nan cikin gida da kuma ƙasashen duniya. Kunnen kanawa, ƙara da ɗaya ka sha labari.
Kunnen Kanawa, ƙara ɗaya ka sha labari. Tashar mu na Kunnen Kanawa ya zarce lamba ɗaya akan yabo, zakaran gwajin dafi, domin sun ƙware da tabbatar mana da sahihan labarai game da ilmantarwa, faɗakarwa da kuma nishaɗantarwa, kai har da labaran ban al'ajabi domin ci gabar ƙasarmu da duk duniya baki ɗaya. Ai namu ba irin nasu ba ne. Tashar mu ta kau da labaran ƙanzon kurege marasa tushe balle asali. Ku kasance da shirye-shiryenmu a shafukan sada zumuntanmu, a shafinmu na TikTok ɗinmu da kuma tashar YouTube channel ɗinmu mai suna Kunnen Kanawa. Ku danna mana subscribe, ku yi liking, comment, share a kullum a kowane lokaci. Tashar ne dai Kunnen Kanawa. Mun gode.